Hudubar mu tana magana akan tashin farashin kaya, tsadar kayayyaki da tsadar rayuwa da ake ciki. Wannan baya rasa sababi da wasu magabata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin su, abubuwan da ya sa aka yi musu tsadar kaya da tsadar rayuwa. Waɗannan sabubban suna cikin wannan al'umma. Da haka tsadar kaya baya rasa nasaba da halin da muke ciki da abin da muke aikatawa da bala'in da muka jawo kanmu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kafin mu fassara hudubar, wala Allah wasu ba su san wata wadda ake samun aikin da ya fi ƙarfin jihadi, har ma ya kai ga cewa mutumin da zai iya samun darajar da za ka samu a cikin kwanaki 10 masu zuwa, sai wanda ya fita jihadi ya mutu a can da dukiyarsa kuma bai dawo ba, shi ne ake iya kwatanta shi da darajar da za ka samu. Mutane su yi haƙuri da yawanci, don wasu ba sa iya haƙuri su yi azumi. Ramadan ma ta zame musu ne, kamar yadda wani ya taɓa tambayar mu, ya ce duk binciken mu kan ba mu samu inda za a ba da ciyarwa akan watan Ramadan ba, shi ya fasa yin azumi. Muka ce wallahi dai ba mu samu ba har yanzu. To kaga wannan mutane sun saba da ci, ba su iya sabo da wata ibada. Zulhijja yana gab da kamawa, wanda wata ne wanda ake sauke aikin hajji a cikinsa. Shi yasa manzo Allah ya ce su ne mafificiyar ranaku. Kuma ayi haƙuri, ba zan gama fassara hudubar ba da wuri. Gara in gaya maka abin da zaka shiga aljanna ko min gaggawarka. Alabashi in zaka ajiye ka ajiye, kuma zaka shiga aljanna, to shikenan. Amma dai ya kamata yanzu a gaya maka dan lokacin ne yayi, kuma ana cewa li kulli makanin maqal, kowane guri akwai magana da ya kamata. Ba za mu sake wata haɗuwar ba wataƙila sai a cikin wancan wata. Dan haka ya kamata in gaya ma, ba a kansa nake hudubar ba, amma ya kamata in faɗa, saboda tunatarwa ce ga wasu mutane da dama ba su iya lissafin watan Arabiya, watan boko kaɗai suka sani. Sun san June, sun san July, sun san jono jono wane ne da sauransu, duka an san su. Amma dai watan Arabiya ba za a iya lissafa su ba, balle a samu azumi 13, 14, 15, wanda ake cewa in ka azumce shi ladan watan gaba ɗaya za a baka. Wani bai ma san watannin suna nan ba, abinda kawai ya sani a yau 20 da kaza ga watan kaza, shikenan an gama. To yau ana kusan 29 ko 28 ga watan Zulqa'ada. Don haka Zulhijja yana gab da kamawa. Shine annabi ya ce in dai wuni ne a duniya, to babu wunin da suka kai wannan kwana 10 a duk wunin duniya, har lokacin ma da ake abin nan, in dai ba dare ba ne. Dare akwai Lailatul Qadr, amma in dai wuni ne da rana ai aiki a samu alheri, to babu ranakun da a shekara ake samun ranakun da suka kai waɗannan falala. To a ciki ana yin azumi, mawala Allah ko gobe ko jibi watakila watan ya shigo. Dan haka kana iya azumta tun daga 1, ba za ka daina azumin ba in ka ga dama har zuwa 9, shine Arfa, ranar Arfa. Wannan falala ce mai girma, kuma ana yawanta sadaka, ana yawanta tuba, kuma ya zo da lokacin da wani abu da muka ambata a cikin hudubar a ƙarshe, cewa Allah yana ruɓanya ladan sadaka a lokacin da al'umma ta shiga tsanani, kuma yanzu ana cikin tsananin, kuma ga watan yana zuwa. Dan haka sadakar kama a yanzu ta fi kowane lokaci, banda alfarmar watan, dan ana da tsanani. Mutane suna rayuwa cikin wahala, wasu suna cin ganyen yadiya, wasu suna wane ne, wasu kuma za su wuni da abin nan kusan da kwana sau ɗaya suke cin abinci. Suna nan a gari. Ka nemi irin waɗannan mutanen ka taimaka, ka ga yadda Allah zai ruɓanya maka wato lada. Don haka ana yawaita azumi, a tuba, a yawaita azumi, a yi sadaka. Sadaka kuma da azumi maganin musifa ne. Don haka a yi amfani da wannan lokacin a roƙi Allah ruwan sama, a tuba ma Allah, a roƙi Allah sauƙan farashi, a roƙi Allah ya sauƙaƙa wannan rayuwar da take da tsanani. Duk wannan Allah da buƙata. Musulmai ya kamata su yi wannan. Wannan wata ɗin a lokacinsa ne, a kwana gomansa ne aka samu wasu ibadu da ba a same su ba a cikin sauran wata. A ranar a cikinsa ne aka samu 8 ga wata wadda ake fita zuwa Mina. A cikinsa ne ake zaman Mina. A cikinsa ake tsayuwar Arfa. A cikinsa ake kwanan Muzdalifa.
A cikinsa ne ake samun mash'aril haram, inda Allah ya ce a ambace shi da yawa, wa zkuruhu kama hadakum, ko inda al-mash'aril haram, ku ambaci Allah a wannan gurin. A cikinsa ne ake samun jifan jamra. A cikinsa ne ake samun dawafi na cika aikin haji. A cikinsa ne mutanen duniya suke sallar idi 10 ga wata. A cikinsa ne ake yankan layya. Don haka rana kuma duk waɗannan ibadar da na gaya muku da rana ake yin su. Duk a cikin wuni ake yin su, ba da daddare ba ne. Shi yasa annabi ya ce khairu ayyamid duniya, waɗannan su ne mafifitan ranakun duniya, wuni waɗannan su ne. Za ka mutane su yawaita ibada a wannan lokacin, tare da cewa dai hajji ba za a je shi ba. Gaskiya a wannan gabar muna da magana, in dai hukumar alhazai ta ƙasa za ta saurare mu, ya kamata ta yi hoɓɓasa ta kira hukumomin alhazai kuma na duk duniya. Wannan shawara ce kuma ra'ayina ne. Ta kira hukumomin alhazai na ƙasashen musulmai na duniya su fuskanci minista na aikin hajji na Saudiya. Aikin hajji ba na Saudiya ne kaɗai ba, na musulmin duniya ne, don ba man fetur ba ne. Sai a ce man su ne. Musulunci ne. A tinkare su, alabashi su fitar da sharuɗa na zuwa aikin hajji, a ce sai an maka allura ta corona, kuma in ka sauka a ƙasa sai ka sa face mask. Amma dai a ce wai dan wannan a ce an soke aikin hajji ba za a je ba, wanda duk duniya kuma tana bol, ƙasashen duniya suna bol, ba a hana su ba. Kai wasu masu ibada ma na wasu ƙasashe mun ji labarin an ce, ban tabbatar ba, amma dai suna zuwa. Me yasa aikin hajji ba za a yi ba? So hukumar alhazai ta ƙasa ta ɗauki wannan maganar, kuma Allah ya sa su ji, kuma a kira ƙasashen musulmin duniya a ɗunguma su je su samu ministan aikin haji na Saudiya cewa aikin hajjin nan fa ba naku ne na ku kaɗai ba, ku fitar da duk wasu sharuɗa da za a sa wanda duk musulmin da yake son ya zo ya cika wannan sharuɗa. Amma a ce gaba ɗaya ba za a je ba. Mu yanzu a nan corona ma dole ta ɗaure kayan da za ta tafi saboda addu'o'i da ake zuba mata, bayan da ta iya wallahi za ta bar ƙasar. Ko ba kwa jin abin duk yana ta sauƙi? A addu'o'i ne ai, a mimbari ana yi, a tafsirin Ramadan ɗin nan ba wanda zai buɗe baki bai faɗa ba, Allah zai ji na wasu. Da ga ita kanta yanzu corona ta ɗaura kayan ta ce za ta bar Najeriya. Insha Allah kuma za a ji an shafe ta. Saboda haka a kalli wannan al'amari, aikin hajjin nan ibada ce, amma a toshe ina ga kamar muna tsokalar Ubangiji. Ni ina ga kamar ana tsokalar Allah. Dan babu wata annoba ai da ta hana aikin hajji tun zamanin sahabbai. An san dai akwai wata shekara da ba aikin hajjin ba, amma wasu dalilai ne waɗanda ba waɗannan ba. Saboda haka ya kamata lalle su kalli wannan abu, kuma duniyar musulmai ta yi wannan taron ta fuskanci Saudiya. Dole su kalli al'amarin, ba aikin su ne su kaɗai ba, na Allah ne. Sannan a wannan damar da muka ambaci wasu abu cikin hudubar, gwamnati ta ji tausayin talakawa da al'umma yadda ake tsada da wahala. A rumbunan su ina jin akwai hatsi, a rumbunan su akwai masara, a rumbunan gwamnati. Ya kamata duk yadda farashin nan yayi tsada a fito da shi, in sayarwa ma za a yi, a yi ragin da kowa zai ji an masa ragin, a yi ragin da kada kowa ya ji cewa sauƙin ya kai. A yanzu ne buƙatar, ba sai damuna ta zo ta wuce kowa ya fara girbo nasa za ka fito da shi ba. Yanzu ne lokacin, ai ana tanadin abinci dama dan matsala idan ta faru. Yanzu tsada ta yi yawa, wahala ta samu al'umma da gaske ne. Waɗanda duk suke da wadata suke jin suna ci suna sha ba su damu ba, to wallahi tallahi al'umma ta shiga inda ta shiga, duk yadda ba a tsammani abin ya wuce nan. Kamar yadda na gaya muku a wancan satin, mu muna ganin abubuwa kuma muna jin abubuwa. Abin da ake koka mana da abin da ake zuwa mana da su, ko kwamishina ba a kai masa wannan problem. Kwamishina a gwamnati ba a kai masa problem ɗin da ake kai mana. Da haka wani ya zo ya ce maka kwanansa biyu. Jiya jiyan nan wallahi na fito da safe ƙarfe 7 zan tafi wajen aiki. Jiya jiyan nan wani tsoho ya zo, daga nesa nake hangonsa, sai ina ga yana tafiya yana maye, yana tafiya yana maye. Kafin ya iso inda muke ya faɗi. Billahi lazim yunwa ce ta kada shi. Kafin ya iso gurin mu wallahi ya faɗi. Da muka je muka sai abin nan kosai aka bashi da kunu ya sha, sannan ya farfado ya tashi. Kuma muka yi ta roƙon Allah kada ya mutu a ƙofar gidanmu. Ah, Don ya mutu kan kaga 'yan sanda ma kama ne za su yi watakila, tunda ba adalci ake ba. Ba za ba kawai sai a zo a ce mun kashe shi ne, kuma ya zo neman taimako ne. To irin waɗannan suna nan, ko kwamishina ba a kai masa problem ɗin da ake kai mana. Dan haka gwamnati muke roƙo ta fito da abinci, a yanka farashi a sauke shi, kada a sayarwa mutane buhu buhu misali, don mu ma munafukai ne. Wallahi sai wani munafukin ɗan kasuwa ya bada kuɗi ya raba mutane, ya ce kuma a je a saya a kawo masa, ya sake ci gaba da yau mutane tsada. Za ka ji yadda annabi ya ce za a yi da kai idan dan kayan ka kasa tsada. Za ka ji a cikin huɗuba za mu fassara yadda Allah ya ce za a yi da kai in kai amfani da damar tsada ka ƙara kuɗi. Akwai inda Allah ya ce shi kuma zai ajiye ka in ka mutu, akwai inda zai saka. So za ka ji wannan. Saboda haka buƙatar shine a tausaya ma al'umma jama'a. Kuma wannan ba wai gwamnati kaɗai ba, masu hali su ji tausayi, su ma su taimaka ma waɗanda suke ba su da shi. Wasu suna aje, wasu ma an ce wake ma kawai yana da buhu 1000. Me yake jira wai har yanzu bai yi tsadar da zai sai ya samu. Za ka mutu, billahi lazi za ka sai da waken ka kuma za ka mutu, tunda kai buƙatar ka al'umma ta sha wahala ne. Za ka sayar da masarar ka ajiye kuɗin kuma za ka mutu. Hajiya mai haƙori su ne za su ci kuɗin, tana nan ta buɗe fiƙoƙinta, kuma za ka mutu ka barta. Su zo su raba kuɗin, ko addu'a ba za su maka ba, kana can hannun Ubangiji. Da aka kai makanka faɗa tun kana da rai, kai ƙoƙari ka sama makanka aljanna, kai ƙoƙari ka ji tausayin wasu. Manzo Allah ya ce mafificin aiki shine ka sanya ma dan uwanka farin ciki a lokacin da yake bakin ciki. Yanzu ne masu kuɗi da gwamnati da masu hali za su iya sawa waɗanda suke cikin wahala farin ciki a zuciyarsu. Wannan kadai ya fi yin itikafi a masallacin manzo Allah. Saboda haka Allah ya buɗe muku hanya. Godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonka, muna neman taimakon shi shi Allah Tabaraka wa ta'ala, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga sharrin munanan ayyukanmu da kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda zai batar da shi, wanda ko Allah ya batar da shi babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Sannan muna shaidawa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Sannan ya ku mutane masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ku ji tsoron Allah ya ku masu imani matuƙar jin tsoro, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Allah da ya halitta ku wato daga rai guda ɗaya, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya watsa ku a bayan ƙasa, kuka zamanto mazaje da mata da yawa. Ku ji tsoron shi Allah Tabaraka wa ta'ala wanda kuke roƙonsa. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya wajabta muku sadar da zumunci. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance a kan ku mai saurare ne. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, faɗi magana wacce ta dace. Allah zai kyautata a gare ku ayyukanku, sannan zai gafarta muku zunubanku. Duk wanda ya yi ma Allah da'a, ya yi wa manzon Allah da'a, wannan ya rabauta a rabo mai girman gaske. Bayan haka lalle ku sani mafi gaskiyar zance shine zancen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mafi sharrin al'amari ku sune ƙagaggun abubuwa cikin addini. Dukkan ƙagogo abubuwa a cikin addini bid'a ce, kowace bid'a kuma bata ce, sannan kowace bata makomarta zuwa wuta ne. Ya ku mutane, yana daga cikin abin da mutane suke kokawa da shi, yana daga cikin uquba wacce Allah ya tabaraka wa ta'ala ke sallada ta akan sashin wasu mutane ya kuma sako ta akan su, bala'in tsadar kaya musifa ce. Allah ya sallaɗo ta akan wasu sashin mutane, bala'in tsadar kaya da kuma ɗaukakuwar darajar dukkan wasu abubuwa da suka zamanto na amfanin al'umma, farashinsu yana ƙaruwa fiye da yadda aka san su a al'ada, fiye da yadda kuma aka san su akan domin ya nuna maka cewa tashin farashin kaya da tsadarsu bala'i ne.
Dan haka ya kasance daga cikin abin da annabi ya addu'a akan kafiran Makka lokacin da suka matsa, ya yi musu addu'a da Allah ya ɗora musu tsada. Tsada bala'i ne jama'a. Sa'annan kuma ya ce a ɗora musu fari, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Aba Huraira wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari, Allah ya masa rahama, ta yana daga cikin addu'o'in annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya yi al-qunut, yake cewa Allah ka tseratar da raunana daga cikin waɗanda suke masu imani. Ya ku bayin Allah, yana daga abin da mutane suke kokawa a cikin waɗannan kwanaki na tashin farashin kayayyaki da tsadarsu da kuma rashin kuɗi da yunwa da take damun mutane, da wutar farashin kaya ɗin take balbaluwa, sa'an nan kuma kuɗi suka yi tsada wajen samuwarsu a hannun mutane, sannan kuma kayan ya ɗaga ya zamanto babu shi. Hatta ma sashin wasu faƙirai talakawa mabukata ba su da ikon kaiwa ga wasu abubuwa na larura a cikin rayuwa sai da wahala da jibin goshi. Menene sababin wannan abu? Me ya ja wannan musifar haka? Menene dalila? Menene matsayi ingantacce da mutane za su ɗauka don su fuskanci wannan al'amari dangane da Ubangijinsu? Babu shakka ya kasance daga cikin abin da ke bibiya akan wannan sabuba na farko za a iya cewa karayar tattalin arziki. Me ya jawo karayar tattalin arziki? Zunubi da sabo da cin riba, ko kuma munanan ɗabi'u da wasu mutane da suke da shi, ɗabi'ar saba ma Allah, ɗabi'ar liwaɗi, ɗabi'ar maɗigo, ɗabi'ar zubar da jini, ɗabi'ar kashe-kashen rayuka, ɗabi'ar satar mutane. Ubangiji da wannan zai sabbaba kaya su yi tsada kuma kuɗi su yi wahala. Yana daga cikin sabuba manya-manya mafiya girma waɗanda sakamakonsu ne Allah ya jefa mutane cikin tsananin ƙuncin rayuwa da rashin kuɗi da tsadar farashi da musifu iri daban-daban da fitintunu kala-kala da bala'o'i iri daban-daban. Yana daga cikin abin da ya sabbaba mu al'umma sabon Allah mabuwayi da kuma nesantar yi ma Allah ɗa. Yara ƙanana sun iya sabo, yara ƙanana ba su iya fatiha ba, 'ya'yan musulmai ba su san komai ba, amma dukkan wani nau'in sabo da ka sani sun sani kuma suna aikata shi. Da haka dole al'umma ta shiga cikin bala'i, ta shiga cikin musifa iri daban-daban. Allah mabuwayi da ɗaukaka yana cewa ba wata musifa da za ta same ku face sai abin da hannunku ya aikata, kuma ina ma yafiya akan abubuwa da yawa, ina kawar da kai na ƙyale ku. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa a koda yaushe ma musifa ta same ku, ai hakika ta samu wasu misalin irinta, amma kukan ce wai ta ina ne wannan musifar? Ubangiji ya ba da amsa ya ce ka gaya musu wannan musifar daga karan kansu take, domin ai Allah mai iko ne a bisa komai. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa masu saba umarnin Allah, masu saba umarnin manzon Allah su ji tsoro kada musifar fitina ta same su. Fitina za ta iya zama ta kashe-kashe, fitina za ta iya zamantowa ta tsadar farashin kaya, fitina za ta iya zama ta karyewar tattalin arzikin ƙasa, fitina za ta iya kasancewa ta kashe-kashe. Allah ya ce ko kuma in sama musu azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama. To tunda mun san sabuba ta hanyoyin waɗannan nassoshi da suka zo, to yaya abin zai iya zamantowa baƙo a zukatanmu? Kuma yaya abin zai iya zamantowa baƙo a cikin rayuwarmu? Bayan mun yi almubazzaranci a shekarun baya, mun yi saɓo iri daban-daban, mun zubar da abinci Allah ya ba mu, mun wulaƙantar da arziki da Allah ya ba mu, mun yi amfani da arzikin da Allah ya ba mu sama da buƙatunmu. Ƙarshe ma fa ya kasance abinci ake zubarwa a gidaje, ana tattaka shi. Duk wannan aikin zunubi ne da almubazzaranci. Yau gashi Allah ya riƙe komai. Wasu mu ba sa iya cin abinci sau uku a rana. An nema abin da aka zubar ɗin bai dawowa, sakamakon zunubin mu ya dawo. Allah ya ji kan Sufyanu Suri ya yi maganganu yana cewa zunubi yana iya dawowa kan al'ummar da suka yi shi bayan shekara 40, sai Allah ya dawo bayan ma sun manta.
Da yaya yanzu za mu yi mamakin cewa wai farashi ya yi tsada, bayan muna kashe kanmu, bayan muna da mugunta, bayan ba ma tausayin 'yan uwanmu, bayan zina ake yi, bayan luɗu ake yi, bayan maɗigo ake yi, dukkan munanan ayyuka, riba ta yi yawa, mu'amalar mu ta dukiya ta hanyar haram muke yin ta. Da yaya za mu yi mamakin cewa farashi ya tashi, rayuwa ta yi kunci? Hakika mun tozartar da sallah, mun bar ba da zakka, ana shan giya a cikinmu, ana yanke zumunci a cikinmu, ana yawanta yin zina, kiɗe-kiɗe da waƙoƙi duk su ake ji, ba a jin ƙur'ani. Sa'annan jahilci ya yi yawa ga al'umma na addini, an bar ma umarni da abu mai kyau, an bar hana munanan ayyuka. Gwamnatoci da sarakuna da manyan ƙasa ba wanda yake tsawa akan mummunan aiki, kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Da su kuma ake haɗuwa a lalata dukiyar ƙasa, a yi mu'amala ta haram. Wallahi billahi bala'i baya sauka sai da zunubi. Wallahi billahi bala'i baya sauka ya game al'umma sai da zunubi. Kuma ya ishe mu dukkanmu musulmi a duniya ya koma sirar waɗanda suka riga mu kafin mu. Akwai abin lura, akwai tunatarwa. Ga jama'ar Fir'auna za mu ba da misali da su. Allah ya jarabce su da shekaru ba ruwan sama, da yunwa, da tauyewar 'ya'yan itatuwa. Allah ce na musu haka ko za su wa'azantu, amma sai suka saba ma Allah, suka ci gaba da girman kai da kutse cikin dokokin Allah. Yau inda wani abu da al'umma tana amfani da shi ya zamanto zai yanke, mai shago zai iya rufewa, mai gidan man fetur zai rufe, saboda abin yayi tsada, al'umma ta ci gaba. Ina wa'azin da Ubangiji ya ɗora wa mutane wannan dan su wa'azantu su koma gare shi su tuba su sake al'amari? Mun zama kamar al'ummar Fir'auna. Fir'auna da aka musu wannan, madadin su sake komai sai ma suka ci gaba da saba ma Allah. Suka saba ma Allah suka ci gaba. Yau haka ne, inda za a ce gwamnati za ta yi jawabin ƙara kuɗin mai, da masu gidan mai za su rufe. Inda za a yi jawabin za a yi kaza, masu wannan kayan za su rufe. In wani dalili ya faru, musulmai sai su rufe kayansu, 'yan kasuwa su rufe su aje, wai sai al'umma ta yi kuka. Yaya kake son Allah ya ji tausayin ka ya kai bawan Allah? Ina ne makomarka? Mutuwa. Duk yadda ka rayu shekara 80, komai a duniya ya gallabe ka. Ko sutura ba a maka mai kyau, ko abinci sai likita ya hana ka cin wanda kake so saboda rayuwa. Dan wannan shekarun kake bata lahirarka. Fir'auna yayi ya gama, Allah ya saukar da akan su dufana, wani ruwa ya zo ya halakar da bishiyoyi, sai aka rasa itace, ‘ya'yan itace aka rasa su saboda musifar zunubinsu. Allah ya saukar da fara, sai suka cinye ‘ya'yan itacen amfanin gona duka gaba ɗaya. Allah ya turo ƙwarƙwata, sai zamanto tana cutar da su, in mutum ya sa riga ƙwarƙwata su ta cizonsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo da kwaɗi suka cika gidajensu da kwaruruwansu da duk inda suke zama. Duk inda ka zo kwanciya sai kwaɗo ya rufe gurin, duk inda ka zo za ka sa sutura sai kwaɗo ya zo ya rufe wannan gurin. Allah ya saukar da jini. Idan mutum yana son ya sha ruwa, in ya ɗiba sai ya zama jini. Idan mutum yana son ya girki sai ya zama jini. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma waɗannan mutane, amma da ya yi musu wallahi ba su tsawartu ba. Abinda ma suka ci gaba da yi, suka ci gaba da sabon Allah, suka yi ma Allah girman kai a bayan ƙasa, suka zamanto mujirmai masu laifi. Sai Allah ya ce bari mu azabtar da su, shine muka halakar da su, muka jefa su cikin teku. Allah ya ce duk suka je can suka ƙare. Jama'ar Fir'auna, akwai wanda yake da ƙarfi yake ganin mun wuce wannan? Jama'a, akwai wanda yake ganin mun wuce wannan? Babu wanda ya isa ya ce mun wuce wannan abin din. Ga mutanen Saba'i, ‘yan ƙasar Yaman, waɗanda Allah ya yi musu baiwa da gonakai guda biyu, da tafkin ruwa da yake musu bayan, ba sa noma, ba sa komai. Ƙur'ani ya kira garin da baldatun ɗayyiba, gari tsarkakeke, babu kuɗin gado, babu sauro, ba a noma, ba a neman abinci, ba abin da ake. Ubangiji ya sakar da ruwa a garin, arewa da garin da kudu da garin, ‘ya'yan itace ne. Kai, Katada ya ce an kai matsayin da mace tana tafiya sai ‘ya'yan itace su faɗo a kanta in tana da buƙatar ta sha, saboda tsabar rahamar Ubangiji. Amma mai ya faru da su?
Da suka yi sabo suka kafirce ma Allah, Allah sai ya musu azaba, ya halakar da gonakan, ya kulle tankin ruwa, ya hana su, ya canza 'ya'yan itace nunannu da ake sa a ji zaƙi, ya canza abin da ake kallo na kallon gari mai kyawu, sai Allah ya canza musu da bishiyoyi masu ƙaya, masu 'ya'ya da masu bauri. An ce goruba ma ta fi yawa a garin. Me za ka yi da goruba? Saboda Allah ya azabtar da su. Jama'a, yanzu babu ruwan sama, ba ruwan sama yau. Wasu suna son su yi noman, 'yan ta'adda sun hana. Waɗanda kuma suke nan suke da ba 'yan ta'addan suna son su yi noman, Allah ya riƙe ruwan sama. Azabar da muke ciki saboda zunuban da ake aikatawa, Allah kaɗai ya san musibar da take fuskantar mu a nan gaba. Wallahi Allah ne kaɗai ya sani. Kuma Allah ya ce sai dai ɗaiɗai da garin na watsar da su, suka tashi daga garin na ɗaiɗaita su, kowa aka kore shi inda ba shi da gida. Allah duk yana da wannan aikin. Yanzu 'yan gudun hijira suna da gidaje ne? Ba su da shi. Ba ka wuce Allah ya maka haka ba. Wallahi tallahi duk ba mu wuce wannan ba, Allah ya mana haka. Allah ya sanya ya ce sai zance in ya tashi sai a ba da labarin su, ba su ba alamar su. Cikin wannan akwai aya ga dukkan wani mai haƙuri mai gode ba Allah akan ni'imar da ya masa. Jama'a, wannan sunnar Allah ce wacce ta gabata a cikin al'ummomin da suka gabata. Mu sani da muke rayuwa a yanzu, babu wani ɗayanmu da yake dangantaka ga Ubangiji. Ba wani gida da zaka je ka ce gidan, a wato gidan Ubangiji babbanka ne, ko Allah babbanka ne, ko kawunka ne, ko yayan mahaifiyarku ne, ko wan babanku ne. Baka da dangantaka irin yadda waɗancan ba su da dangantaka. Billahi lazi idan ka ci sabo ba abin da Allah ba zai yi maka ba. Karibi mai girma mai daraja shi ne wanda ya bi Allah, ya ji tsoron Allah. Kaskantacce wulaƙantacce, wato mutumin da Allah zai masa azaba kaskantacce shine wanda ya kawar da kai akan dokokin Allah kuma ya saba ma Allah. Mu ji tsoron Allah ya ku mu'minai, mu tuba zuwa ga Allah, wannan zai sa a ba mu rabo. Ku ji tsoron abin da zai jawo fushin Ubangiji, ku ji tsoron abin da zai jawo uƙubar Ubangiji. Allah ya kira masu imani ya ce ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kar kowa ya mutu sai ya miƙa wuya gare ni. Haka Ubangiji ya faɗa. Ku sani Allah ya muku rahama ya mun rahama. Farkon abin da yake tunkuɗe tsadar farashi da abin da yake tunkuɗe bala'i da tsadar rayuwa ita ce tuba ga Allah. Wannan shine farko kuma shine babban jigo. Allah baya ɗauke musifa a ƙasa sai in mutanenta sun tuba. Tuba kuma ita ce sababin da Allah zai saukar da albarka, kamar yadda zunubai su suke zamantowa sababi na samun fari, sababi na tashin farashin kaya, wato sababi na ba za a samu kayan ba, sababi na kuncin rayuwa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi. Da mutanen alƙarya za su yi imani su ji tsoron Allah, da zan buɗe musu albarkar sama da ƙasa. Allah ya ce sai dai sun ƙaryata ni, sai na kama su da irin abin da suka zamanto suna aikatawa. Kowane ɗaya daga cikinmu ya koma karan kansa. In kana ludu ka sani, in kana zina ka sani, in kana cutar mutane ka sani, in kana sata ka sani. Kowa ya koma kansa, ka san abin da kake ma Allah. Kowa ya je ya muraji'ar kansa, ya tuna kansa, ya koma ga Allah, ya yi ma kansa hisabi akan kyakkyawan aiki da yake ko kuma akan mummunan aiki da yake. Ya yi ƙoƙari ya cire kansa daga rafkana daga barin Allah. Ka yi ƙoƙari ka fitar da kanka daga rafkana, baka tuba, kana aikata aikin zunubi. Ka sani za ka fuskanci Allah ne mai karamci, mai ƙauna, mai tausayi. Don haka idan ka koma ga Allah, abin da zai yi maka kenan. Kuma rahamarsa ta yalwaci komai. Rahamar Allah ta yalwaci, ta game rayayyu, ta game matattu, kamar yadda Allah ya faɗa ma bayinsa yana mai ƙauna, yana mai so a gare su. Ya ce gaya musu, ya ku bayina waɗanda suka munana akan mummunan aiki a bisa karan kansu, kada su ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, domin Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Allah shi da mai gafara mai tausayi. Sannan banda wannan, ya ku bayin Allah, ku sani wajibi ne a taimaki raunana, wajibi ne a ɗauki nauyin waɗanda ba su da shi a ƙarƙashin tsadar kaya da farashi. A yanzu ne ya zama wajibi masu hali su fito su taimaki waɗanda ba su da shi. Wajibi ne a yanzu taimakon waɗanda suka rasa, renon waɗanda suke marayu, A ƙarƙashin wato tsadar kaya a yanzu Allah yake buƙatar ka taimaki mabukata. Ka ji tausayin marayu, ka ji tausayin aramila waɗanda mazajensu suka mutu suka bar su da 'ya'ya ba su da abinci, mata kenan. Ka ji tausayin fakirai, ka ji tausayin tsofaffi masu rauni. A cikin addinin musulunci mawadaci yana ɗaukar nauyin fakiri ne, mawadaci yana ɗaukar nauyin matalauci, mai ƙarfi yana ɗaukar nauyin mai rauni. Wanda yake da shi yana sauƙaƙa bala'i da wahala ta rayuwa ga wanda ya rasa, yana rangwanta masa raɗaɗin da yake ciki. Sadaka kuma Allah yana girmama ladanta a lokacin da buƙata take da buƙata. A lokacin buƙata Allah yana da buƙatar a taimaka ma waɗanda suke mabukata, kamar yadda Allah yake rubanya lada a lokacin da ya zamanto mafificin lokaci, da kuma lokacin da ya zamanto yana da falala. Akwai lokacin da sadaka ta fi falala, watan Ramadan wani lokaci. Saboda haka a yanzu Allah yana da buƙatar taimakon ku ya ku mawadata ga waɗanda ba su da shi. Kamar yadda ya zamanto wajibi ne mutane su koyi tattalin arziki a irin wannan lokaci, su nesanci israfi da almubazzaranci, su nesanci yin rowa da taƙaita taimaka ma waɗanda suke ba su da shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce su ne waɗanda idan suna ciyarwa ba sa ɓarna, kuma ba sa yin wato rowa, ba sa ƙoro, kuma sun kasance a tsakanin haka. Yana daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana cewa ya Allah ina roƙonka jin tsoronka, Allah ka sanya mun jin tsoronka a raina, a ɓoye da kuma sarari. Allah ka azurta ni, ina roƙonka faɗin kalmar gaskiya a lokacin fushi da yarda. Ya Allah ina roƙonka ka sanya mun daidaito economic wato tattali a lokacin wadata da talauci, kada in zamanto mai almubazzaranci. ‘Yan kasuwa, ku nesanta daga ƙara ma kayanku farashi babu dalili. Shine ka ƙara ma kaya babu dalili. Ka sayo kaya da arha, da safe ka buga ma waya Kano, ka buga ma wani guri waya, ka ji yadda kaya ya tashi bayan kai da sauƙi ka same shi. Wal yahzar tujjar, ‘yan kasuwa su ji tsoron wannan, su ji tsoro, kuma su ji tsoron kwaɗayin kuɗi da ananiya son kai, su ji tausayin fakirai, su ji tausayin waɗanda ba su da shi. Ku taimaka ‘yan kasuwa, ku daina ƙara farashin kaya babu dalili, babu dalili kawai kai waya kayanka da arha ka saye shi ka ƙara masa kuɗi kai tsada. Ka ji tsoron wannan, ka ji tausayin waɗanda suke fakirai, ka rangwanta ma talakawa, ka sanya ma dalilin farashin kaya da ya tashi kai ka mayar da shi dama ce ta inda za ka kyautata ma al'umma, ka mayar da wannan ya zama maka dama domin taimaka ma waɗanda mutane ba su da shi. Da sannu za ka samu albarka a wajen Ubangiji in Allah ya yarda. Ka samu albarka cikin dukiyarka, za ka samu albarka cikin rayuwarka. Ya zo a cikin hadisi na Imamu Ahmad wanda Ma'qil ya ruwaito ɗan Yasar ya ce manzon Allah ya ce duk ɗan kasuwan da ya shigar da tsadar kaya don ya wahalar da musulmai, ya wahalar da al'umma, kuma kayan bai tashi ba domin ya tsadanta wa mutane, Annabi ya ce ya zama tilas akan Allah zai zaunar da shi a wani guri mai girma cikin jahannama. Zai zaunar da shi a wani guri mai girma a cikin jahannama. Ma'anar wannan shine zai bashi wani matsayi a jahannama. Me amfanin a baka matsayi a jahannama? Me amfanin a baka matsayi a cikin jahannama? Duk ɗan kasuwan da ya shigar da farashin kaya da gangan babu dalili don ya azabtar da al'umma, Allah ya masa tanadin matsayi babba a cikin jahannama. Wannan alkawari ne da barazana mai girman gaske da tsawa wacce take mai ƙarfi dangane da abin da ya shafi tashin farashin kaya da gangan 'yan kasuwa su ɗaga shi. Domin yana daga cikin manufar shari'ar Allah tsarkakekkiya wajen saye da sayarwa ta sauƙaƙar wato da farashi akan kowace hanya, domin shi ɗan kasuwa ya kai ga maslahar kyautatuwar dukiyarsa, kuma dan ya kai ga maslahar kyautatuwar sauran mutane ba tare da cutarwa da wani daga ciki ba, ya yi kansa hisabi akan wannan. Wannan yana daga cikin adalci na shari'ar Allah.
Takan samar da kyautayi akan talakawa, akan waɗanda ba su da shi, da kuma tunkuɗe musu dukkan wata musifa da za ta dame su. Kamar yadda ya zamanto an yi maganganu da 'yan kasuwa da sauran mawadata su taimaki waɗanda suke raunana, kuma kada su ɗaga farashin kaya ba tare da dalili ba. Hakan kuma ya zama dole mu yi magana da gwamnati, musamman a cikin wannan ƙasa da garuruwan wannan ƙasa, a tunatar da waɗanda suke gwamnati da muƙarrabanta, wajibi ne ta kula da haƙƙin talakawanta da take jagora, wajibi ne ta kula da tausasa ma waɗannan talakawa a lokacin da buƙatar tausasawa ta buƙatu. A yanzu kuma babu shakka buƙatar a tausaya ma al'umma ya kai wannan matsayin, ta buƙatu da wannan. Gwamnati ta duba rumbunanta na jihohi da waɗanda suke gwamnatin tarayya, a duba rumbunan amfanin abinci, a sauƙaƙa ma al'umma, in ma sayar musu za a karya shi a sauƙar da shi, ko kuma a taimake su don sun cancanci a taimake su. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma'abota al'amarin mutane a cikin ƙasa su zamanto masu kwaɗayi akan tabbatar da maslahar al'umma da sama musu tausayi da taimaka ma waɗanda suke talakawa da ɗaukake musu wata cututtuka da suka dame su. Allah kaɗai muke roƙo ya ɗaga kalmarsa, Allah kuma kaɗai muke roƙo ya taimaki addininsa, Allah kuma kaɗai muke roƙo ya jibinci al'amarin waɗanda suke jagoranci, ya cusa musu tausayi da adalci. Shi Allah mai ji ne kuma mai amsawa. Godiya ta tabbata ga Allah kamar yadda zatinka da ɗaukakarka suka buwaya da kuma girman mulkinka da fawarka. Allah ka yi tsira a bisa annabinka da alayensa da sahabbansa kamar yadda ka yi shi a bisa Annabi Ibrahim da alayensa da sahabbansa, domin lalle kai mai ji ne kuma mai gani. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka ba mu kuma rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ya Allah, ka azurta mu da komawa gare ka. Ya Allah, ka azurta mu da ƙasƙantar da kanmu zuwa gare ka. Ya Allah, ka azurta mu da zaƙin tawadu'i a gare ka da ƙasƙantar da kai gaba gare ka. Ya Allah, ka amsa mana addu'o'inmu. Ya Allah, ka amsa mana tabbayoyinmu. Ya Allah, ka ji tausayinmu. Ya Allah, ka tabbatar da ƙaunar da muke a gare ka, za ka amsa mana. Kada ka mayar da mu waɗanda suke taɓaɓɓu ba ka amsa mana ba ya Allah. Ubangiji, ka buwayar da musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da masu yin sa, ka raunana kaidin waɗanda suke kafirai masu mugunta, ka taimake mu akan su gaba ɗaya. Allah, ka yi gafara ga muminai maza, Allah, ka yi gafara ga muminai mata, Allah, ka yi gafara ga musulmai maza, Allah, ka yi gafara ga musulmai mata, rayayyu daga cikinsu da kuma matattu. Allah, ka sanya wannan gari da ƙasar mu ta zamanto amintacciya, wanda za a samu aminci a cikinta. Ubangiji, ka wadata wannan ƙasa, ka wadata ta da ruwan sama, ka wadata ta da wadata, ka cire mata dukkan fitina da sauran garuruwan musulmai ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da zaman lafiya a bisa jihar Gombe. Muna roƙonka ya Allah ka saukar da zaman lafiya a jihar Gombe. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da zaman lafiya da aminci a Najeriya, domin kai ne ubangijin talikai mai amsawa. Ya wanda yake rayayye, ya wanda yake tsayayye, ya wanda yake tabbatacce, ya mai jin addu'ar waɗanda suke da rauni mabukata, ya mabuwayi maɗaukaki mai karamci mai girma, ya mafi tausayi mafi tausayi. Ya Allah, muna kai kukan rauninmu a gare ka, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, dabarar mu ta yi ƙaranci. Allah, ka fitar da mu daga irin halin da muke ciki ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ruwan sama. Ya Allah, muna roƙo ka shayar da mu. Ya Allah, muna roƙo ka shayar da mu. Ya Allah, ka ji tausayin mu, mu masu rauni ne, kai ne mai ƙarfi ya Allah, kai ne mai abu ba mu da shi. Allah, ka ji tausayin mu, kai mana rahama. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ya ku bayin Allah, aqimis sala wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.